Su Ne Sanadi, littafi na 19. To alhamdulillah. Come on, ki je ki kira min Sultan, na ce ba na son gardaman banza. Baby turo baki ta yi tare da miƙewa ta yi gaba tana tafiya gaban tana faɗuwa, tana zuwa central falo ta tsaya don gani take Aslam zai iya kama ta. To shi kenan, a littafi da ya gabata dai inda muka kwana kenan cikin littafin Su Ne Sila ko Su Ne Sanadi. To shi kenan dai. In ma su ne sila, in ma su ne sanadi, duk dai abu ɗaya ne. Su ne silar faruwan haka, su ne sanadin faruwan haka, abu ɗaya ne. Amma dai sunan littafin namu shine Su Ne Sanadi, wadda Maman Ahmad Deedat, ko in ce Maman Ahmadu Kaduna, ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Ni ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi, wadda kuka fi sani da Ɗan Hamza. Mrs. Sa'adatu Nuhu Usman Sale. Wanda ya kasance sadaukarwa ga mutanen Katsina, Sokoto, Zamfara, Kebbi. Kafin in wuce, zan yi amfani da wannan dama wajen miƙa saƙon gaisuwa ga wasu bayan Allah na musamman, wato Maman Biliya da kuma Maman Anisa, Fatin Murtala, sai kuma Ummi Zaria. Gefe guda ko ba zan manta da ke ba, Maman Hanifa. Allah sarki. Ki bar ɓata rai ke ma Karima matar Rufa'i, ban manta da ke ba. To duka saƙon gaisuwa tare da fatan alkhairi ya isar muku. Na kuma ku fatan alkhairi. To shikenan, ba tare da ɓata lokaci ba dai za mu ci gaba da labarinmu mai taken Su Ne Sanadi, littafi na 19. A yanzu kan dai gangara kawai za mu fara don labarin ya zo ƙarshe. Ta iya yiwuwa 25 ko 22 labarin zai ƙare. Zan yi iya ƙoƙari na ma na ga bai je da biyar ɗin ba. Ba na son na yi labari mai yawa sai in ya kama dole. Wannan ma dole ya kama. To mu je zuwa domin ci gaba da labarin kawai. To a ci gaba da labarin namu ko ta fi minti 5 tana nan a tsaye a wurin tana fargaban shiga, daga baya ta yi shahada. A hankali ta fara takawa ta je bakin falon shi ta buɗe a hankali. Aslam da Sultan suka kalle ta. Aslam ɗaura fuska yana kallon ta, Sultan kallon ta yake. Bata shiga falon bata tsaya daga bakin ƙofa ta ɗaura fuskanta. "Kai, ka zo ku tafi." Maganan da ta faɗa kenan tana kaiwa nan ta bar wajen. Aslam ya biyo ɗinta da kallo tare da jan dogon ƙofa. Sultan ya miƙe ya bi bayan ta, shi ma Aslam ya bi su. Mum tana tsaye tana jiran isowar su Sultan. Baby bayan Mum ta zo ta tsaya tana kuka wai ita dole za ta bi ta. Sultan wurin Mum ya rugo. Aslam bakin kofanta ya tsaya. Waje dukansu suka yi murnan baby. Muryan baby sai tashi take kamar wata 'yar yarinya. Sai da suka kai bakin ƙofa ta ƙara rushewa da sabon kuka tana cewa, "Wallahi momi binki zan yi." Mum banza ta yi da ita, ta buɗe bayan mota ta zauna, shi kuma Sultan ya buɗe gaban mota ya zauna gefen direba. Baby da sauri ta buɗe baya ta zauna tana kuka. Aslam ya sa hannun shi aljihu yana kallon ta, a ran shi yana cewa, "Dole ki yi kuka yarinya, don yau na lahira sai ya fi ki jin daɗi." Mom zare mata ido ta yi da ta fita ta fita, amma ta ƙi. Aslam ƙara murtuƙe fuska ya ce, "Mom, ki tafi da ita kawai mana, tunda babu dole zamanta a nan." Hararan da mom ta yi masa ne yasa ya yi shiru shirun. "Dole ka zo ka riƙe ta na ce maka." Mom ne ta yi mishi magana. Baby na jin haka an ta zo riƙe ta, ta yi saurin fita daga motan dan ta sai a lokacin ta tuno da abin da ta mishi. Aslam murmushin mugunta ya kawai ya nufo ta, ita kuma mom ta yi saurin rufe mota, direba ya ja suka bar gidan. Baby ta yi baya baya da ta ga daga ita sai Aslam, da gudu kawai ta fice. Da gudu baby ta shige central falo, shi ɗin ma da gudu ya bi bayanta. Tana daidai shiga falon ya kama ta. Wani ƙara ta yi tare da zillo tare da cewar, "Don girman Allah ya kai haƙuri, na tuba, na tuba, na bi Allah na bi ka, ba zan ƙara ba." Bai ce mata komai bai fisge ta yi ɓangaren shi da ita. Ihu take har da kwanciya a ƙasa, ko kallonta bai ba ya ja ta a ƙasa. "Na shiga uku, na lalace, please ya kai haƙuri, don san Annabi ka yafe min." Bai ce komai bai ci gaba da janta sai da suka je ɓangaren shi ya wulla ta cikin falo tare da tsayuwa yana kallonta. Sai dai kawai ta ringa ja da baya. Sai da ta ji ta kai bango ta tsaya ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Aslam hannu ya sa aljihun shi yana kallon ta, fuskan shi ba alamun wasa. "To yanzu wa na kama?" Tambayan ta yi cikin kakkauran murya. Rushewa ta yi da kuka, at the same time tana yarfe hannu. To shi kenan dai, ni ma dai ban san wa aka kama ba, amma dai yanzu tunda ya kama ta.
Kuma kanku masu sauraro, na san za ku iya faɗan abin da zai faru, kamar yadda ko da Maman Amadu ne ma za ta iya mana bayani. To, a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba za mu wuce cikin labarin ɗin. Mu je zuwa dai kawai domin jin yadda za ta kasance a cikin littafin Su Ne Sanadi, littafi na 19. To, wannan takaitacce kenan, mu je zuwa. Aiko bayan ta gama kukanta, ko in ce bata gama ba ma, kulle ƙofa yi. Romancing ɗinta kawai ya fara yi ba kaɗan ba, ita kuma kuka take tare da bashi haƙuri ko a jikin shi. Sai da ya gama romancing ɗinta ya juyar da bayanta da ƙarfi, ya dukar da ita, ya fara raping ɗinta. To fa, baby ihu take sosai, duk da dai muryanta baya fita sosai. Haka ya ci gaba da, bai saurara mata ba ko kaɗan. Shi kuma kaman ƙara tunzura shi ake, ita kuma ihu take. Ji yake ko zai shekara a kanta a haka ba zai taɓa gajiya ba. Wannan karon ya fi awa ɗaya a kanta kafin ya samu nutsuwa. Baby ji take ina ma mutuwa ya zo ya ɗauke ta kawai, ko za ta ban jin azaban da take ji. Tamkar ta yi tsarki da ruwan attarugu haka take jin gabanta. Aslan kam ta wai tsarki da ruwan attarugu. To, na ji dai masu iya magana sun ce wai kogin barkono iyakacin mace gwiwa ko? To, ni ma ban san me za a ji ba, amma dai tambaya gare ku masu sauraro. Aslam ji yake kamar an mishi albishir da gidan aljanna, haka kawai yake ji saboda farin ciki, don san bebi ne da ke ƙara ratsa shi. Ya miƙe shige banɗakin shi ya wanka, ya ƙara zuba mata wasu ruwa a bawa ruwan zafi. Ya zo ya ɗauke ta ya sa ta, ya ji jikinta ya yi sanyi, nishi kawai take a hankali. Ya sa ta a ruwan nan, ta riƙe shi gamgam, buɗe mata hannu ya yi kawai ya ƙara danna ta a cikin ruwan nan da ƙarfi. A hankali ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Don Allah yaya, ka bar fushi da ni, ka bar fushi da ni, ka yi haƙuri ka yafe min don Allah. Ko shekara ne ina yi maka ba daidai ba, wannan hukuncin ya isa haka." Aslam kallon ta nan take ji ya tausaya mata sosai da sosai. Ya tausaya mata har cikin zuciyar shi. Ya yi tunanin bari ya nuna mata ba ita kaɗai ke da taurin kai ba. Murtuƙe fuska ya bana son surutu. Cikin muryan da baya fitowa sosai ta ƙara cewa, "Ka yi haƙuri yaya." "Na ce ki shiru," ya daka mata tsawa. Ta sunkuyar da kanta ƙasa, hawaye yana zubowa. Bayan kamar minti 20 ya sake fidda ita, ya sake sata a ruwa karo na uku, sannan ya ce, "To, ki wankan tsarki ki fito yanzu nan." Yana kaiwa nan ya fice ɗaure da tawul. Baby bata ɓata lokaci ba ta yi ta fito ɗaure da tawul, tana tafiya tana bubbuɗe ƙafafu kamar wata mai koyon tafiya. Aslan kallon tafiyan ta ya ce, "Har yanzu tafiyan naki lafiya lau take? Tunda dai baki irin tafiyan da kika yi wasu momin London ba." Baby bata ce komai ba, ɗaukan zani ta yi ta ɗaura, ta duka da ƙyar ta ɗauki hijabinta ta hau kan kafet ɗin shi. Shi kuma Aslam jallabiya ya sa ya tafi masallaci tare da kulle kofan shi da makulli. Baby na idar da sallah bacci ya yi gaba da ita a kafet ɗin. Yana dawowa ya mai da ita kan gado, shi ma ya kwanta, ya ja ta jikin shi ya rungume ta gam kamar wani zai ƙwace mishi ita. Baby ƙoƙarin matsawa daga jikin shi take, amma ya mai da ita ya riƙe ta. A haka suka kwana har bacci ya gaba da ita. Shi dai ba bacci ba, tunanin yadda Allah ya azurta shi da baby yake da kuma yadda ya azurta ta ni'ima, don komai nata rikirkita shi yake. Yana tunani bacci ya gaba da shi. Ƙarfe 10 ya tashi, kiran hotel ya sa aka kawo musu breakfast, sannan ya shiga ya wanka, ya shirya cikin kayan shi, ya ɗauki laptop ɗin shi ya fara aiki. Bayan kamar minti 40 an kawo abinci, Aslam ya shirya a dining ya koma ɗakin shi. A 11:30 ta tashi daga bacci, bata kalle shi ba ta miƙe za ta shige banɗaki. Kallon ta, wato baki koyi gaida miji ba in gari ya waye ko? Ko gaisuwan ma sai na koya miki ne? Bata ɗago ta kalle shi ba ta ce, "Ina kwana?" Ta yi magana muryanta baya fita sosai saboda yawan kuka. "Ban ji abin da kika ce ba," ya yi magana fuskan shi a murtuke. "Good morning," ta faɗa da ɗan ƙarfi. "Waye gaya miki daga tsaye ake gaida miji? Come on, bend down and greet me with respect. I'm your husband." Sai da ta duka a hankali tare da cije leɓɓanta ta gaida shi, bai amsa ba ce, "Me aka yi miki ne kike cije leɓe?" Cikin kuka ta girgiza masa kai ta ce, "Babu komai." "Good," ya yi magana tare da miƙewa na cewa, "Ki sauri ki fito ki same ni a dining. Don't let me come back here."
Yana faɗan haka ya fice. Baby ta shiga ta yi wanka, bata ɓata lokaci ba ta fito ta fara neman kayanta, bata gansu ba. Fita ta yi falo ta hango shi zaune kan dining yana latsa wayan hannun shi, babu komai a jikinta sai tawul. Aslam ɗaga kanshi ya kalle ta, yana mata kallon nan ne da yadda take takawa da ƙyar. A hankali ta ƙariso wurin shi sannan ta ce, "Kayana zan sa." Bai ɗaga kai ya kalle ta ba ya bata amsa. Abinci ya fara zubawa a plate, ita kuma ƙoƙarin barin wurin take domin ta tafi ɓangaren ta. "Ke!" Ya daka mata tsawa sannan ya ci gaba da cewa, "Ki dawo nan mu ci abinci. Kaya na nan a sama. Ki zauna, ban gaji da ganin ki a haka ba." "Ba zan iya cin abinci ɗaure da tawul ba." Murtuƙe fuska ya sannan ya ce, "Kin fara gardama ne? Za ki dawo ko kuma sai na yi abin da zan yi da kaina?" Bai ƙara cewa komai ba ta dawo ta zauna. Duk cinyarta a waje. Ya zuba mata abinci ya dawo ya zauna ya fara cin abinci, sai kallon baby da ke wasa da cokali yake. Bai ce mata komai bai gama cin nashi ya miƙe ya koma kusa da ita, ya amshi cokalin hannunta ya fara bata abinci tare da cewar, "Open your mouth." Buɗe baki ta ya sake ce, "Ki buɗe mana, taurin kanki ne yake ja miki fa. Buɗe baki da Allah." A hankali ta buɗe bakin ta ya juye mata a ciki. Kasa taunawa ta yi saboda yawan abincin nan. Wata katuwar cinyan kaza ya ɗauko ya ɓallo babba daga jikinta ya ƙara kaiwa bakinta. Kasa buɗe bakinta, ruwa ta zuba sannan ta samu abincin ya wuce. Ya ƙara tura mata duka. Haka ta dinga ya tunga tura mata abinci har ta ci da yawa. Kofi ya cika da madara ya bata, ta shanye duka babu gardama, kamar za ta yi amai yadda cikinta ya cika. A hankali ta miƙe za ta tashi, da sauri ya miƙe ya ɗauke ta tare da cewar, "Tun da Allah ya sa mun raya daren jiya, mu je mu raya wannan safiyan kuma." Fara dukan bayan shi baby ta yi tare da kuka tana cewar, "Dan Allah kar ka kashe ni, kai haƙuri." Bai saurara mata bai shige bedroom da ita. Kuka take ya dire ta, ta yi saurin gyara tawul ɗinta wadda ke neman faɗuwa. Aslam in fara cire kayan jikin shi, ita kuma yarfe hannu take tana kuka tare da bashi haƙuri. Idanunta sun gaji da zub da hawaye. Sai da ya gama cire kayan shi ya hau kan gadon, daga shi sai boxer. "Submit your body to me now." Ya yi magana yana ƙara kallonta. Baby girgiza kai take tana cewa, "Kai haƙuri, in dai ba so kake ka kashe ni ba. Haba sister ta. Mata irin ku masu bakin tsiya sai da haka. Ba na son raguwar mace, so stop wasting my time and come over." "Me na yi miki kike min kuka? Me na yi maka kake zalunta ta? Dama na san jikina kaɗai kake so ba wani ba." Ta yi magana tana kuka mara sauti. "Baki san abin da kika min ba? Ina son ki, amma wai ma me ma ne miki na zalunci? Daga ce miki da na ki bani haƙƙina sai ki ringa kirana da azzalumi. Ki zo mu yi yar safiya kawai malama." Girgiza kanta kawai ta tana kuka. Ba yadda za ta yi haka ta rarrafa ta matsa inda yake. Miƙewa ya ɗauke ta sai kan gado. Baby ba ta da ƙarfin kokuwa da shi. Haka ta yi haƙuri ta sakar mishi jiki. Duk yadda ya juya ta haka take bin shi, yayi yadda ya ga dama da ita, ba ta da ta cewa. Ya shige ta yadda ya ga dama. Kuka kawai take saboda ihun ta ma da baya fita sosai, dan ji take kamar tamkar ya ƙara ji mata ciwo ko wanda ya ɗauki allura ya tsikara mata ana caccaka mata akan ciwo. Aslam dai bai saurara mata ba sai da ya gama abin da zai na biyan bukatan shi da ita, ya buɗe ido ya kalli yadda kirjinta ke harbawa da sauri, jikinta ya ɗauki zafi ba kaɗan ba. Bai ƙyale ta ba sai da ya samu nutsuwan shi duk da halin da take ciki, sannan ya faɗa gefe yana kallon yadda numfashinta ke fita da ƙyar. Dukan jikin duk jikin shi shi ma a gajiye saboda jaraba. Ya miƙe ya shiga banɗaki ya yi wanka, sannan ya haɗa ruwan zafi ya ɗauke ta tamkar lawashin albasa, wadda albasa mai laushi da ya sha rana, wadda ya saka ta a ruwan nan. A wannan karin ba ta yi masa kuka ba, sai dai ajiyan zuciya da take. Wankan tsarki ya mata sannan ya ce, "To mu fito." Amma baby ta kasa tafiya, riƙo hannunta ya, "Mu je ko?" Ƙoƙarin tafiya take ta kasa. Ɗaukan ta ya mai da ita bedroom, ya zaunar da ita, ta koma baya ta kwanta, ya shafa mata mai, ya dan turo ture hannun shi take yi gilinta kawai. Wai ƙyale ta ya fice daga ɗakin, ya shiga ɗaya ɗakin ya ɗauko mata ‘yar doguwar riga da breziya da fani, ya koma ɗakin.
Sa mata kayan yayi a lokacin ya lura da yadda gabanta ya kumbura, sai nishi take. Gaban goshinta ya taɓa ya ji yadda yake, sannan jikinta ya yi zafi, sai tunkunnenta ya koma. Habibati, idan kika ƙara mai rashin kunya ko? Za ki ƙara mai rashin kunya? A hankali ta girgiza mishi kai, ya ƙara cewa, na kira doctor? Ya tambaye ta. Girgiza mishi kai ta yi, sannan ta ce, ka kai ni wurin momi. Kallonta ya yi sannan ya ce, wa za ki bar wa mijin naki? Don Allah ya kai haƙuri, ka kai ni wajen momi ta kula da ni. Girgiza mata kai ya, bara na kira doctor kawai. Ba na son doctor, ba na son allura, ka kai ni wurin momi ko Baba Asma'u. Bai ƙara ce mata komai bai ɗauki wayan shi ya kira mom. Bayan sun gaisa ta ce a sa direba da kawo Baba Asma'u. Mom ta tambaye shi lafiya, ya ce abincin gargajiya za a koya wa baby. Mom ta san ƙarya yake yi dan sam baya cin abincin gargajiya, haka ita ma baby ba ci take ba. Mom bata ce musu komai ba, ta sa direba ya taho da Baba Asma'u ya tafi asibiti domin kawo likita. Wannan takaitacce kenan. Yana zuwa asibiti ya samu family doctor shi, ya mishi bayanin abin da ya faru. Yana faɗa yana sun koyar da kai kamar wani mai kunya. Doctor dama ya san baby tamkar virgin take, don ya san irin aikin da ya mata. Magungunan da aka yi mata ba kaɗan ba ne. Aslam ya masa bayani, ya amsa, ya wuce kemis da ya rubuta magunguna ya je sayawa, ya koma gida. Yana zuwa direban mom na zuwa tare da Baba Asma'u. Fitowa ya daidai lokacin da Baba Asma'u ta fito, gaisawa suka yi, sannan ta ce, saurayi na, ina kishiyan tawa? Tana ciki, ya amsa mata, suka shige ciki. Baba Asma'u ta yi ɓangaren baby. Aslam kallon ta yi, tana ɓangare na, ya ce mata. Baba Asma'u dariya kawai ta yi, ta ce, oh su baby, an san daɗin miji, har turaka ake bin miji. Da fatan tana yi maka abin da ya kamata? Ta tambayi Aslam. Murmushi kawai ya ce, ina kuwa, haƙƙina ma sai dai na kwata da ƙarfi. Baki Baba Asma'u ta buɗe, kamar yaya ka kwata da ƙarfi? Tambayar shi ta. Shiru ya bai ce komai bai ɓangaren ta bi bayan shi tana cewa, baka san rashin hankali ba ne kwatan haƙƙi da ƙarfi, ba da lallami ake bin mata ba. Aslam jinta kawai yake ya taɓe baki. Baby dai kam Aslam na fita ta cire fantin da Aslam ya sa mata, ta kwanta tare da buɗe kafafunta, iska na shiganta don ta samu sauƙi. Aslam na buɗe ƙofa ta yi saurin sauke kafanta. Murmushi kawai domin ya ga lokacin da ta sauke kafan nata. Yana shiga Baba Asma'u ta bi bayan shi da sauri, ta miƙe zaune. Lokacin da ta ga Baba Asma'u ta fashe da kuka da sauri, ta ƙarisa wurinta. Kishiyata, me ya same ki kike kuka? Da muryanta da dishe ta ce, ba komai. Ta miƙe da ƙyar ta tsaya, sannan ta kasa tafiya. Aslam kallon ta yake, kin fara halin naki ko? Kalan ki ƙara jamin sharri da faɗa. Baby bata ce komai ba. Baba Asma'u ta kalle shi sannan ta ƙara kallon baby. Rabu da shi, ki ga min abin da ya faru. Ƙyale ta, wai dan na amshi haƙƙina ne take kuka. Aslam yayi magana. A'a Aslam, na san halinka, da Allah kai bar wannan abin, na san fa baka da mutunci. Baba Asma'u ne ta bashi amsa fuska a murtuƙe. Shi ma ɓata rai ya ce, ki zo ki amshi maganin ki daga hannuna. Abin da ya mata kenan. Ƙoƙarin ɗaga ƙafa take ta kasa tafiya, ta fashe da kuka ta rufe hannunta. Baba Asma'u mai da kanta kawai, maida ta kan gadon ta yi, sannan ta buɗe kafanta. Subhanallahi, la ilaha illallahu. Wai me yasa baka da mutunci ne? Idan abun fitsarinka ya maka yawa, ka je a rage maka mana. Haka ake so ne? Haka ake yi ne? A haka kake so yarinyar nan ta ƙare a cikin wahala da zaluncinka? Haba, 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 haba baby, haba dan Allah. Baba, me ne kike wannan haka sau uku? Shiru tai tana ci gaba da kuka. Ita Baba Asma'u baki ta riƙe, shi kuma hararanta ya sannan ya ce, wai ma me yasa kike ganin muguntata ne? Kwananta nawa a gidan nan? Baki ganin nema ta shiga haƙina? Ko shin ba matata ba ce ita? Baki san abin da ta min ba ne? Yayi magana yana ƙara magana tamkar wani mara mutunci. Kuma me ta yi maka? Ai kamata ya kai haƙuri, kamar da yarinyar nan, ka mai da ita kaman ba mutum ba. Kai kanka kaiwa, don ita in har ta saba da irin wannan wahalan, abin ba zai maka kyau ba, abin kai zaka wahala. Zan gaya wa Hajiya nan in na koma gida. Bai ce komai ba, ya ajiye magunguna, koma falo, ya haɗa kafa ɗaya Da yana tunanin maganganun Baba Asma'u, ya san in mom ta ji abin da ya za ta ci ƙaniyan shi. Baba Asma'u ruwa ta haɗa ta, ruwa mai ɗumi, sannan ta ƙara sa baby, sai da ta mata haka sau uku sannan ta ciro da ita, cewa take ta mai da ita ɓangaren ta. Suna zuwa falo suka gan shi, kallon su yayi. "Ina zaki?" ya tambayi baby. Bata ce komai ba. Ya sake yare tare da cewa, "Remember I say five rounds, so make sure you come back for the remaining two." Kuka take yi. Me yake ce miki? Baba Asma'u ta tambaye ta. Bata ce komai ba, suka yi ɓangaren ta. Bayan ta shirya ta sha magani ta kwanta, Baba Asma'u ta dafa mata haɗaɗɗen kayan ciki. Aslam na jin kamshi ya koma ɓangaren ta, dan rashin kunya ce shi ma a bashi, wai baby kaɗai ta sha, ba ita kaɗai ta sha wahala ba, har da shi. Hararen shi Baba Asma'u ta yi tana mamakin rashin kunyan 'ya'yan zamani. Bai kalli Baba Asma'u bai zauna kusa da baby da ke kan dining. "Habibati, bari in zauna kusa da ke tunda budurwan tana wasa." Ya zauna ya fara cin abin ɗin, ita kuma ta cire hannunta ta miƙe ta bar falo. Ko kallonta bai ci gaba da cin abincin shi. Sai da ya ƙoshi ya miƙe ya tafi masallaci. Bayan sallar la'asar Baba Asma'u ta koma, baby sai kuka take za ta bi ta, inda ya ɗauke mata waya saboda kar ta kira mom. Shi kuma Aslam ƙara jaddadawa Baba Asma'u ya kan kar ta gaya wa mom. A haka suka yi bankwana. Da Baba Asma'u ta koma gida, mom ta tambaye ta dalilin da yasa Aslam ya kira ta, sai kawai ta ce dambu ta koya wa baby. Mom farin ciki ta yi tana cewa kila baby ciki gare ta. Aslam ɓangaren baby ya dawo ya zauna kusa da ita yana kallon fuskanta da ya kumbura. Bacci kawai take, amma ba baccin daɗi ba ne. Kallon inda ya ɗaura fuska kawai ya kalli sarkan kafanta. A lokacin ya lura da aikin da kafanta ya sha ga komai. Dan shafa gefen fuskanta ya a hankali ta buɗe ido ta kalle shi, murmushi ya mata, murtuƙe fuska ta yi ta juyar da kanta gefe guda daga kallon shi. Juyo da ita ya sannan ya ce, "My love," ya kira ta. Banza ta yi da shi. "To mu je ki bani haƙƙina." Ai bai yi da wannan zancen ba ta fara ƙoƙarin kuka. Dariya ya tare da cewar, "Wai baki gajiya da kuka ne? Kullum kuka, kullum kuka. Ba kai bane kake son hallaka ni ba? Daga neman haƙƙina sai ki ce zan hallaka ki? Ai na san ba haka maza suke wa matansu ba, kawai ni zalunta ta kake." Kallon bakinta ya ce, "Ai irin wannan mazan rena su, irin waɗannan maza rena su ake yi. Ni kuma so nake ki san mijinki ba rago bane. Ina son ki, ina son ki, kuma ina so ki san ni jarumi ne." Taɓe baki ta ce, "Jarumi ko kuma jaraba?" Dariya yayi. "Haka kika ce? To bara na ƙara jaraban. Daman biyar na ce zan yi, and you know, ki ajiye haka." Miƙewa ya fara yi tare da cire bill ɗin shi. Ta fara kuka. Mai da bill ɗin shi yana dariya. "To shikenan, na ƙyale ki sai gobe. Don Allah ya kai haƙuri, na gaji wallahi, kai haƙuri, kuma wurin na ciwo, ciwo wurin yake min." Dariya yayi ba kaɗan ba. "To ina ne yake ciwon?" Hararen shi ta yi sannan ta ce, "Ban sani ba." "Ni kike gawa baki sani ba?" Da sauri baby ta nuna mishi gabanta. "To buɗe na gani." Murtuƙe fuska yayi. Aslam ya murtuƙe yana kallonta. "Menene na ɗaure fuska? Ni da gona ta? Kama buɗe min na gani." Miƙewa ya koma kan gadon. Kafanta ya buɗe, ta fara ta sa ƙara saboda zafi. Fantin ta ya cire ya kalli gabanta. Sai kumburin nan dai da yake nan kaɗan. Ajiye fantin ya yi a gefe, ya bar mata kafanta a buɗe. "Ki bar wurin ya sha iska kamar yadda kika bar shi ɗazu." Baby bata ce komai ba, bin shi kawai take da kallo cike da harara. Zuciyarta kuma jifa take yi, ji take ina ma tana da ƙarfi ta lakaɗa mishi duka na jaki. Kwanciya kawai ta yi a haka. Kun dawowa ya kwanta ita kusa da ita, shi ma bacci ya kwashe shi. Washe gari Aslam bai je aiki ba, yana gida. Yanzu tafiyan baby ya fara dawowa normal, bai ƙara neman haƙƙinsa ba. Sai dai ɗaki ɗaya suke kwana, amma babu fanti a jikin baby, saboda jikin baby ɗin ya san da zaman Aslam. Jikinta, kowane ɓangare na jikinta ya san da zaman shi, amma dai bai ƙara kusantanta ba. Tun daga ranar a ɗaki ɗaya suke kwana, duk da baby ba ta son haka, amma ba ta so ta mishi gardama don kar ya ci ubanta. Yau ya kasance Asabar, suna free ne, kwana 3 kenan da abin da ya faru. Da misalin 1:30 ta dafa wa kanta coconut rice tare da kaza, ta haɗa komai a dining a ɓangaren ta tana cin abincin ta. Ya dawo daga masallaci, dama ya musu odan abinci. Ya ga baby na cin abinci. "Abibati, mom ta kawo abinci ne?" ya tambaye ta. Ya manta baby ta iya girki. "Na ni na girka," ta amsa mishi a taƙaice. "Wa na mance kin yi koyi girki.
Bata ce komai ba, ta ci gaba da cin abincin ta. Zama ya kusa da ita ya fara cin abincin. Ta sakar mishi abincin, ta yunkura za ta miƙe, ya riƙe mata hannu. "Ina zaki?" "Na ƙoshi." Yana riƙe da hannunta ya ce, "Yaushe zaki daina yi mini irin wannan ƙiyayyen ne? Har abinci ma baki son mu ci from the same plate. Tunda baki sona, na ƙyale ki, zan auri mai sona." Fisge hannunta kawai ta yi. "Ina ruwana? In ka tashi ka auro huɗu, ni kuma ka sallame ni." Riko hannunta, "Ni ne zan sallame ki? Sai dai na ƙaro uku ku zama huɗu." Ƙara fisge hannunta ta yi, ƙara kamo ta. "Your problem, not mine." Ƙara riƙe hannunta ya ƙara yi da ƙarfi, ta faɗo jikin shi, ya jawo ta, ya zaunar da ita kan cinyar shi. Ita kuma ƙoƙarin miƙewa take, yana danne ta. Baby ji ta tsigar jikinta na tashi, the same time tana jin warning a cikin fantinta. A hankali ta limshe idonta tana ɗan cije leɓɓanta a hankali. Shi ma Aslam yana jin wani yanayi, ya kalle ta. "Menene? Is anything the problem?" A hankali ta girgiza mishi kai, ta buɗe idonta. Ya ga idanunta sun canza kala. Ture abincin ya daga gaban shi, ya fara kissing ɗinta. Slowly ta fara responding, tana kissing ɗin shi ita ma. Nan ya ɗaga riganta ya fara wasa da ƙirjinta, sai ƙara bankaro mishi take yi, tana enjoying ɗin abin. A halin yanzu she is enjoying every part of na jikinta yana karɓan saƙo. Hannu ya sa a cikin mini skirt ɗinta ya cire fantinta, inda ya fara fingering ɗinta, sai ihu take a hankali ba na zafi ba. Miƙewa ya kwantar da ita kan dining ɗin, ya ci gaba da romancing ɗinta, tana maida mishi da martani. A haka ya fara introducing na kanshi a cikinta, sai amsa ma hakan take, sai surutai kawai yake. Wannan karon dai bai mata na zalunci ba, just slow and steady. Wannan shine ya zamo karo na farko da Baby ta san akwai daɗi a cikin sex, domin banda kankame shi da take da jin daɗi ba abin da take. Aslam tun da yake sex da ita bai taɓa jin ya ji daɗi irin yadda ya ji ba, bai taɓa samun haɗin kanta kamar na yau ba. Kuma the most amazing thing shine tare suka samu nutsuwansu. Bai sauka ba, ya ci gaban da kissing ɗinta. Cizo ta gantsara mishi a leɓe tare da cewa, "To ai sai ka tashi daga kaina." Dariya kawai yayi. "Ya kika ji wannan karin?" Ɓata fuska ta ita ce, "Ba daɗi." Tana kaiwa nan ta ture shi, ya miƙe yana dariya. Miƙewa ta yi, ya yi saurin ɗauke ta ya kai ta banɗaki. Sai tunani take tare da cewar, "Baka ƙara zalunta ta ba, za ka ƙara zalunta ta da hakan ba." Tunda na fahimta. To masoyan littafin Su Ne Sanadi, ina godiya sosai. Allah ya ƙara bani ƙarfin gwiwa da ikon da zan kawo muku daɗaɗɗen labarai. Mu je zuwa cikin littafi na 19, duk da dai mun zo ƙarshen shi. Wannan kenan. Yanzu wata 3 da auren su, Baby ta saba da mugun jaraban Aslam, domin ita ma jarababbiya ce ba kaɗan ba, ba a baya ba. Amma zalunci kala-kalan da take mishi, idan ya mata magana sai ta ce, "Do your worst." Dama mutum ba shi da hukuncin da ya fiye yi wa mutum fyaɗe. Manyan kayan shi duk ta bi ta sa dutsen guga ta cire tsakiyansu. In yayi magana sai ta ce, "Do your worst." Kamar yau tana jin tsayuwar motar shi, ta zuba ruwa a tile ɗin nan. Ta koma ɓangaren ta, ta ɗauko mofa. Kafin ta ƙariso ya taka ruwa ya faɗi. Sai gashi ya faɗi tare da suit ɗin shi da jakar aikin shi. Dariya ta yi tare da cewar, "Wai kai kan wani irin mutum ne, baka gani ne?" Ran shi ya ɓace ce, "Ni kike gawa bana gani?" Murguɗo baki ta yi sannan ta ce, "Kar na yi mana." "To ƙarya ne? Ga ruwa a ƙasa kana gani, amma saboda rashin hankali ko rashin gani ne oho ka zo ka taka ruwa ka faɗi. Kan bun uba, ni kike gaya wa bani da hankali?" Ya yi magana tare da nufota. Tsayuwa ta yi ta ƙara kallon shi tare da cewar, "To me za ka yi? Fyaɗen za ka yi min? Fyaɗen za ka ƙara yi min ko kuma me? Dama abin nan ne abin da za ka yi min kenan. To yanzu na saba." Kallon ta ya tsaya yana mamakin yadda aka yi abu ɗaya abu baya wucewa a wurin Baby. Tsaki kawai ta ja ta tafi ta yi mopping na wurin, tun da dai ba yanzu har yanzu ba ta da mai aiki. Bai ce mata komai bai ɓangaren shi, don a gajiye ya dawo daga wurin aiki, inda ya cire kayan jikin shi. Bai ankara ba ya ji Baby a bayan shi tana taɓa mishi ƙugu. Juyowa ya kalle ta, daga ita sai fanti da bireziya. Sakar mishi da wani shu'umin murmushi kawai ta yi, sannan ta ce, "Malam, ka zo ka biya min buƙatata." Kau da kanshi ya inda ya ci gaba da cire kayan shi, domin shi inda sabo ya saba, saboda haka take mishi. Daga baya ta In ta gama birkita mishi hankali sai ta ce ya bata haƙƙinta. Dawo da shi kawai, jawo shi ta zuwa gaban shi, gaban ta kai, sannan ta ce, "Dan Allah ne fa yaya, ina ka zo ka bani haƙƙina, ina cikin buƙata." Ya yi banza da ita, ya cire kayan shi zai shiga wanka, ta riko shi fuska a murtuƙe, ya juyo ya ce, "Da Allah malama Firimi, wanka zan yi, sai ka bani haƙƙina tukunna." Ta yi magana tare da bata fuska, "Ba yau ba, ai da safe na baki haƙƙin ki yau da safe ba." You did not do it hard. Na fi son ka yi shi da ƙarfi. Kai ka koya mini na jimawa da kuma ƙarfin. Don haka shi ne yake gamsar da ni. Kallon ta ya tsaya yana yi ta ya bi gefenta da sauri ta ƙara riko shi. Riƙe mishi babzan shi tare da kamo sandar nashi. Aslam ƙara ya sake don zafi. Bebi ta ce, "Wai baka zina ne?" A hankali ya riƙo kafaɗunta ya ce, "To alhamdulillah. Ki bari na yi wanka in ci abinci na huta, sai na yi miki abin da kike so." Tab kin sake babzan shi ta yi da take riƙe da sandan nashi, rufe ido ta yi ta ce, "Gaskiya ni yanzu nake so." To shi kenan, duka duka nan zan huta cikin wannan littafi, sai a yi min haƙuri da uzuri, mu je zuwa littafi na gaba, wato na 20, don jin yadda za ta kasance littafi na 20 20. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu ba da jimawa ba zai zo muku.